أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, da ba mu ikon dawowa wannan halaka na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan wannan rediyo na Zuri FM da ke Zaria da Tudun Wada Zaria. Muna fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Muna tafsiri, mun tsaya, mun kwana a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani filla filla tun daga kan kiman ɗan adam da darajarsa, da yadda shari'o'i ke da ɗan adam ke da alaƙa da shari'o'i, da wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kamar yadda ya saukar da Banu Isra'ila, ya ce wannan wanda bai yarda da hukuncin da abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ba, ga makomansa. Allah ya ci gaba mana da bayani, yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas, ومن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa katabna alaihim fiha, mun rubuta musu a littattafan Attaura da Zabura, duk waɗannan littattafan da suka gabata, mun rubuta musu cewa annan nafsa bin nafs, duk wani ran da ta kashe rai ba tare da komi ba, to hukuncinta ita ma ran, tunda ta yi ƙoƙarin kauda wata, to kuma a gwamnatance ku kauda ita. Alƙali ka yanke mishi hukunci, ba ta ba CDD ba saɗaɗa, ya yi asarar watan halaka rai, shi ma wannan wanda yi wannan a kawo mishi da shi. Annan nafsa bin nafs wal aina bil ain, haka nan inda ya je yema wani asaran watan idanunsa, saboda ido babban abu ne a rayuwa, in ya sa mutum ya rasa idansa, to shi ma a cire masa nasa. Wal aina bil aini wal anfa bil anf, haka nan hanci yana da gudunmuwa da yawa, yana da bambance tsakanin wari da ƙamshi, yana fitar da numfashi, yana shaƙan abubuwa da yawa. Wanda aka yi mishi ta'adin wannan, shi ma wanda ya yi wannan ya cire ma wani hanci ko ya mishi asaran amfanin hancinsa, to shi ma ku duba daidai irin wannan ku yi masa. Wal anfa bil anf wal udhuna bil udhun. Ji yana daga cikin abubuwa mai girma a jikin ɗan adam, wanda da shi ne yakan zamo mutum a cikin mutane. Rashin shi kuma yakan mai da shi tankal dabba a cikin al'umma. Yana tsaye bai gane komi ba, ai duk abin da aka shirya yana gashi yana kallo, amma bai san abin da ake yi ba. Don mahimmancinsa, idan mutum ya zo ya lalata ma wani jinsa, to kuma a gwamnatance alkali in ba CDD babu saɗaɗa, shi ma a cire masa nasa, watan a lalata na majiyansa shi ma. A annan nafsa bin nafsi wal aini bil aini wal anfa bil anfi was sinna bis sin. Haka nan inda wani ya zo ya famfare ma wani haƙora, shi ma ku duba haƙoran shi wanda yake ji da shi, ku cire. Domin me? A haƙoran ɗan adam akwai wanda akwai shekarun da in ya kai, in waɗannan haƙoran suka fita, ba za su ƙara dawowa ba, gaba ɗaya ba za su ƙara dawowa ba. Daga ɗan da ya shekara 23 zuwa da 5, duk haƙoran gaban shi manyan masu ƙarfin masu tsagawa da shauransu, in suka fita ba za su ƙara dawowa ba. Don haka in aka cire, to shi ma ku cire mishi. Allah. Wal juruha qisas. Alqur'ani ya kawo, ya ce jin ciwo, in aka jima mutum ciwo, duk waɗannan ababen ku yi kisasi a kansu. To amma abin dubawa, malaman fiqh suka duba babin, suka ga faɗin shi, suka ce galiban jin ciwo Wannan waljuruha qisasun ba ana nufin jin ciwo ba ne kawai ai ma mutum kisasi, domin jin ciwo iri-iri ne. Wani za a iya bar ya zama mulaha wanda ta shiga can ciki, akwai kuma wanda za ka ganta a ta kwaye fata ne, akwai wanda za ka ta kusa taɓa ƙwaƙwalwa. Baya yiwuwa a ce za a yi kiyasi ga irin wannan. A'a, sai dai a duba menene shari'a yake ganin zai ma wanda ya jima mutum ciwo irin wannan, a gallaza mishi wajen abin da zai biya. Don haka a jin ciwo ya danganta ne, idan sama-sama ne to a iya yi, amma in ya shiga ko ya faɗi ko ya zurfi, ba zai yiwu a kisasi a kan shi ba. Duk wannan mun yi ne mene? Don mu kare ran ɗan adam, mu nuna kiman shi da balon shi, saboda adalci na addinin Allah har yanzu bai ce ran musulmi ba. A'a, abin da ya damu musulunci ran bashariya, humanities kawai ake dubawa. In dai ɗan adam ne shi, ba tare da lura da wani intima nashi ba, dini ko irqi ko launi ko wani abu da ya kama da wannan, ba tare da lura da addininsu ba ko launin shi ko kuma me a tsatsan shi inda ya fito ko ɓangaranci. Alƙur'ani yana kulawa da ɗan adam ne ala annahu insanun makhluqun adami. Yana kulawa da ɗan adam ne a matsayin shi na halitta ne na Allah wanda Allah ya yi. Don haka a wal juruha qisas. To amma ku a cikin ku kai aljani wal majni alai, aljani shine wanda ya ji wannan ciwo ko kuma me ya kashe wannan ko kuma ya cire masa haƙori ko wannan. Wal majni alaihi shine wanda aka cire mishi. To ku ji kuma ga idan faman tasaddaqa lahu, faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun la. Duk wanda ya ce a'a, ya yafe, ya haƙura daga cikin wanda aka yi ma wannan mummunan aika-aikan, to fa huwa kafaratun la, zai zama kafara a gare shi. Ranar tashin alkiyama Allah zai gafarta masa zunubansa. Wannan shine mafi ingancin tafsiri. Amma wasu malaman sun ce fa huwa kafaratun la fa man tasaddaqa bihi, idan wanda aka jima ciwon ko wanda aka kashe auliya shi suka ce sun yafi, to fa huwa kafaratun la, zai zama kafara ga wanda ya kisa. Amma wannan ma'anan shi na da rauni. Bal idan ya aka yi yafiya, to wanda aka yi malaifi shine yake zama kafara gare shi. Dan ku sani, wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da irin wannan ka'idan da Allah ya saukar ba, an kashe rai ku ce ba za a kashe ba, ina Amnesty su shigo, human right, duk da muna da fahimta da su a wasu wajaje, wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da wanda suke ƙarƙashin United Nation su shigo su ce ya za a yi a ce za a kashe ɗan adam. To duk wanda bai wannan ba, wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai yarda da abin da Allah ya faɗin nan ba, fa ulaika, waɗannan Amnesty da waɗancan ƙungiyoyi na sa kai masu wai da awan wai kare ɗan adam da wanda ke ƙarƙashin United Nation, a kashe mutum ku ce ba za a kashe shi ba, to fa ula'ika, waɗannan wa'innan ƙungiyoyin, humu zalimun, su ne manya-manyan azzalimai. Allah jumlan ta zo sai aka faɗi damirul fasli. Da an ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika zalimun, jumla mustaqima. Amma da Alqur'ani ya zo sai ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humu, wannan damirul fasli din yana nuna lallai Amnesty da za ku zo mutum ya kashe mutum ku ce ba za a kashe shi ba, wanda ya cire ma wani idanu ku ce ba za a cire ba, wanda ya cire ma wani hanci ku ce ba za a cire ba, wanda ku ce ba za a yi ba wai saboda taɓa haƙƙin ɗan adam ne. To wanda duk yi wannan, fa ula'ika humu zalimun, lallai waɗannan su ne manya-manyan azzalimai. Domin ya kauda rayuwar wani, ko ku ce ba za a kauda nashi ba, akwai zaluncin da ya wuce wannan? Don haka taɓa wannan ba taɓa shari'an Allah ba ne kaɗai, taɓa haƙƙin ɗan adam ne. Kuna da awan cewa za ku ƙara haƙƙin shi ne, kuma kuna muzanta shi, kuna tozarta shi. Babu wanda ya kare haƙƙin ɗan adam a doron ƙasa kamar shari'an Allah.
Alƙur'ani da sunna su suka kare ɗan adam, su suka ba shi kariya, su suka mai da shi mutum nagari, su suka ba shi kima wanda ba a taɓa ganin wanda ya ba shi ba. Bal in aka kashe shi, shari'a sai ya fara tun daga kan yatsan shi, diya za ka bayar. Ba ma yatsan shi, gaba gaban da ke yatsan shi, an mulan shi za a fara biyan diya. Ku nuna mana addinin da ya nuna kiman ɗan adam irin wannan. Don haka wa mallam ya hukumi ma anzalallah, duk wanda bai hukunci da irin waɗannan dokokin da Alƙur'ani ya lissafo ba da ƙa'idojin da ya sanya, to fa'ula'ika, waɗannan ƙungiyoyin na kare haƙƙin bil'adama, su human right, Amnesty da shauran waɗannan, in dai kuka ce ba za a zartar da irin wannan hukuncin ba, to fa'ula'ika humu zalimun, waɗannan ƙungiyoyin naku sun zamo azzalumai. Don haka ba ku girmama ɗan adam ba, ba ku daraja ɗan adam ba. Mu a musulunci ɗan adam mukarramun ne hayyan aw mayyitan, a raye yake ko a mace. Don saboda girmama jikin ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam har gawan ɗan adam bai yadda a tozarta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kaffana ahadukum akhahu falyuhsin kafna. Idan ɗayan ku zai yi ma ɗan uwan shi likafani, to ya kyautata likafanin, ya masa isasshe. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu aibata mamaci. Manzo Allah ya ce la tasubbul amwat, kada ku kan zagin gawan mamaci, fa innahum afdu ala ma qaddamu. Su sun riga sun gabata ga irin ayyukan da suka yi. Don haka manzo Allah ya hana mu zagin mamatacce ko faɗin aibinsa. Sannan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin musla da gawan mutacce, ko da maƙiyi ne, ko da wanda maƙiyi ne, abokin gaba ne. Idan ya zamo gawa, musulunci ya haramta mana mai gutsu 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 da shi, kamar yadda su waɗansu suke yi. Lokacin da aka yi haka da gawar Sayyiduna Hamza, manzo Allah ya yi baƙin ciki, ya damu, ya ce ni ma sai na kama 70 a cikinsu, sai na ribace 70, sai na kashe 70, sai na gunduwa gunduwa da 70. Manzo Allah ya gama faɗin haka, sai ga Jibrilu da wahayi: ya Rasulullahi, ba aikinka ba ne. Fa in Allah yana maka ta'aziyya, yana maka gaisuwa. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah ce ya Rasulullah, kai annabin dan adam ne duk inda yake. Nan haka idan su sun jahilci dan adam, ba su yi ma dan adam adalci ba, ba su girmama shi, ba su karrama shi ba, ai kai annabin insaniya ne, annabin girmama dan adam ne, ayyan kana musulmi ne ko ba musulmi ba. Don haka ka yi haƙuri, kakka kama su ka ce za ka ribace su, kai gunduwa gunduwa da su. A'a, in har za ka yi ɗaukan fansa, ka yi ɗaukan fansa gwargwadon yadda aka yi maka. Amma da za ka yi haƙuri, da haƙuri shi ya fi. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri ya Rasulullah. Haka Allah ya lallashi Annabi Muhammad, ya yi masa ta'aziyya, ya yi masa wannan, ya nuna masa girman ɗan adam. Mu wannan shine al-insan, shine human, shine yake nuna mana humanity da musulunci ya kula da shi a cikin al'umma. Duk wani wanda zai da zo ya ce mana rajin ɗan adam, menene haƙƙin kare ɗan adam, wane ne na ɗan adam, ya zo ya nuna mana dokokin da yake da shi, mu nuna masa dokokin da ya fi nasa tausayi da jin kai da rahama da komi, shine Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Human right ma ba su tsaya da kansu ba, sai da suka zo suka lashi hasken Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad, suka gane duk faɗan adam ɗin da ya kashe ɗan adam, to babu adalci face irin wannan mutumin shi ma ya rasa rayuwarsa. Da yawa addinai da wasu wane ne duk haka suka ɗauka. Saboda ka gane Alƙur'ani wahayu ne min Allah, ka gane Annabi Muhammad annabi ne bi haƙƙin, annabi ne da gaskiya algaftima. Alƙur'ani kuma hukuncin shi hukunci ne na gaskiya, babu son rai, babu ƙungiyanci, babu ɓangaranci, babu warin launin fata ko wani abu. La, Allah ya aiko Alƙur'ani ne don ya zamo watan tsira ga ɗan adam. Don haka wa mallam ya hukum bima anzalallah, duk Da abin da Allah ya saukar ba, to fa ulaika humuz zalimun, sun zamo azzalimai, wa iyazu billah. Allah ya ba su ikon gyarawa da ganewa, su gane kiman ɗan adam da darajar ɗan adam da yake cikin Alƙur'ani ya fi duk wani ƙungiyoyinsu da abin da ƙungiyoyinsu suke kira a kai.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة. وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا الذي بين يديه وهدى وموعظة للمتقين. ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. الله سبحانه وتعالى ya gama gaya mana Attaura da annabawan da suka zo, wanda suka yi musulunci, suka isar da musulunci, da kuma irin yadda ɗan adam yake a dukkan waɗannan addinai. Allah zai gaya mana yaya ɗan adam yake shi ma a addinin Annabi Isa, watan Injila, kuma zai nuna mana adalci irin na Alƙur'ani. Alƙur'ani zai yaba ma littafan da ke gaban shi, Attaura, Zabura, Injila, ya faɗi gaskiyan da ke ciki, ya jinjina ma hukunce-hukuncensu, matuƙan ba an shafe hukuncin ba. Sannan Alƙur'ani zai zo ya shirya, ya nuna ma al'umma waɗannan littafan lokutansu ya zo ya ƙare, yanzu hukunce-hukuncensu an nannaɗe shi cikin Alƙur'ani, an ƙara wasu. Abin da ya fi ga al'ummar duniya, su rungumi Alƙur'ani da aƙidar la ilaha illallah. In suka karɓi Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad, za su samu falala da fifiko sama da yadda suke rayuwa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Ya ce, ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad. In kuka yi imani da Annabi Muhammad, kuka gaskata Alƙur'ani, zai ba ku lada biyu, ladan tsohon addini da ladan sabon addini na manzon Allah da kuka karɓa. Allah yana gaya mana: wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi. Bai can mun gaya muku Yahudawa da littafansu na Attaura, to wa qaffayna ala atharihim, a bayansu sai muka bibiye bayansu kai tsaye da wane? Da Isa ibn Maryama. Shi kuma Isa ibn Maryama nan musaddiqan lima bayna yadayhi, ya zo yana gaskata littafan da aka saukar ma da Yahudawa na daga Attaura, daga hukunce-hukuncen da ke ciki. Musaddiqan lima bayna yadayhi, halin Annabi Isa, hali wannan jumla haliya ce, tana bayyana halin Annabi Isa, ya kasance yana mai gaskata littafan da suka gabace shi na Attaura. Musaddiqan lima bayna yadayhi wa atainahu al-injil, musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, yana mai gaskata littafin da ke gaban shi min at-taurati, na daga Attaura. Wa atainahu al-injila, Allah ya ce sannan muka bashi Injila, wanda ita ce kuke kiran shi New Testament, watan sabon alkawari. Wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur. A cikin Injila shi ma akwai shiriya da haske. Kaga adalci na Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Mun saukar da Attaura, akwai shiriya da haske. Ya zo kan Injila ma ya yabe shi, ya ce wa atainahu injila fihi hudan wa nur. Shi ma a Injila, New Testament ɗinku, akwai shiriya, akwai haske a ciki. Wa atainahu injila fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi wannan Injilan yana gaskata shi ma littafin da ke gabansa. Wasu malaman kuma suka ce a wannan Attawar, wannan Injilan yana gaskata annabin Allah, Annabi Isa. Duk wanda ka ɗauka, imma dai ya zama mu'akkida ne, halin mu'akkida, ko kuma a'a, halin mu'assisa. Amma malaman nahawu sun fi son ya tafi a halin mu'assisa, Sai ya zamo wannan injilan yana gaskata littafin da ke gaban shi, shine Attaura. Kuma daman a littafin Injila wa ya zo da shi? Annabin Allah, Annabi Isa alaihi salam. Wa atainahu bihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Haka nan kuma shi shari'a ne kuma wa'azi ne lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah. Kenan duk inda Alqur'ani ya zo yana bayanin irin wannan, zaka ga yana keɓance wasu sashi da wasu ɗabaka ta al'umma, wanda waɗannan al'umman su ne mafiya ƙima, su ne mafiya daraja. Kaga a ciki akwai amawan mutane gama gari, akwai malamai, akwai masu aiki da ilimi, akwai masu ikhlasi, akwai masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah nan su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. Fihi hudan wa mau'izatun lil muttaqin, akwai shiriya a ciki, akwai kuma wa'azantuwa. Su ke wa'azantuwa? Al muttaqina, masu tsoron Allah. Shi tsoron Allah shine zirwatu sana na daga bautan Allah. Fiyayyen abu da ɗan adam zai gabatar a rayuwar shi shine ya zama mai tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku mummunai, ku ji tsoron Allah. Saboda tsoron Allah shi ke mai da mutum ya zamo bawan Allah, ya kulla alaƙa tsakanin shi da Allah kai tsaye. Amma duk abin da mutum yake da shi na daga ilimi, ko wani baiwa da Allah ya yi masa, ko wata hikima da Allah ya yi masa, ko dukiya da Allah ya yi masa, in yi amfani da su ba a hanyar tsoron Allah ba, to wannan abin nashi zai zamo banza, zai zamo haba'an mansura. Amma idan tsoron Allah ya riga gaba, to za ka ga duk abin da ya zo sai ya zamo mai amfani ne a duniya, kuma mai tsira da shi ne a lahira. Don haka mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Shi kanshi aljanna da Allah ya yi, ba Allah ya yi aljanna ba ne na gama gari, a'a, aljannan Allah na masu tsoron Allah ne. Wal aqibatu lil muttaqin, karke wajen masauki na karke mafi kyawu yana ga masu tsoron Allah ne. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Aljannan mu ma da muka yi, inji Ubangiji, muna gadar da shi ne ga man kana taqiya, wanda ya zamo mai tsoron Allah. To ya wajaba bayin Allah mu sa tsoron Allah a dukkan lamarinmu. Muna fatan Allah ya datar da mu albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Wannan littafin fa da Allah ya ce wa atainahu al-injila fihi hudan wa nurun wa musaddiqan alladhi bayna yadayhi wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Allah ya masa kirari, ya ce akwai shiriya, akwai haske, sannan kuma ya zo ne ya gaskata littafin da ya gabace shi. Sannan shi akwai kuma Allah ya ƙara dawo mishi da sifan shiriya, ya ce wa'azi ne ga masu tsoron Allah. To don haka ku waɗannan Kirista, wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi, ma'abota masu bin addinin Kiristanci, ku yi hukunci da abin da Injila ya faɗa, abin da Allah ya saukar a cikin Injila kafin a canza, a ɓata wasu ma'anoni nashi, a sanya son zuciya. To ku rinka yin aiki da abin da Injila ya ce. A Injilan nan akwai abin da yake daidai, akwai abin da kuka canza. Abin da yake daidai ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ku rinka yin hukunci da shi. Wal yahkum ahlul injili, watan ma'abota Injila su ne Christians, Kiristoci, ku rinka yin hukunci da littafin Bible da Allah ya aiko Annabi Isa da shi. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai wanda suka fita daga biyayya ga Allah. Kaga fita daga biyayya ga Allah kuma mummunan abu ne.
Me yasa Alƙur'ani ya ce su yi hukunci da ma anzalallahu a cikin wannan littafi? Saboda lura da asalin littafin babu canji a ciki, sai bayan tafiyan Annabi Isa da tsawon lokaci sannan aka samu wasu masu son zuciyar da suka fara caccanza ma'anan shi don ya koma ya daidai da manufansu. Amma har haka nan Alƙur'ani yana cewa da inda daga inda ba ku caccanza ba, to ku yi hukunci mana da abin da Allah ya saukar. Domin in kun hukunci da abin da Allah ya saukar, lallai sai kun zo ayoyi birjik a cikin Injila wanda Allah yake nuna cewa ku yi imani da Annabi Muhammad. Dan haka za ku yi imani da Sayyidina Rasulullah, za ku gaskata ayyukan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine adalci da samahatul Islam da wasatiyya irin wanda amma Jami'atul Azhar take yaɗa shi na addinin Musulunci a duniya. Addinin Musulunci ba husuma yake da duk wani addini ba, bal addinin Musulunci kira yake yi ga aƙida, shi tallata shi ake, ba a tilastawa. Idan ka ga mutum ya zo yana tilastawa, yana tsanani, yana wannan, yana hargowa, yana hauma hauma, yana tumbele cikin shirmen shi akan aƙidansa, wai dole a yadda da wannan, bai fahimci komi ba, ya jahilci Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad. Domin mu a Musulunci al'aqidatu tu'radu wa la tufradu. Al'aqida bijiro da ita ake, a tallata ta a fuska mafi kyawu, ba a tilastawa. Saboda menene? La ikraha fi din, ba a tilasta wa mutum sai yayi addini. Sannan kuma Alqur'ani ya ce ma Annabi Muhammad: "Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin?" Kai ne ka ce a tilasta wa mutane sai sun yi imani da addinin ka sun zama mu'minai? Allah ya san Annabi Muhammad ba haka yake ba, amma dan a nuna mana cewa ba haka addini yake ba. To da haka in ka zo, ballantana ma ka zo ka samu wanda suke addinin ku ɗaya, aqidan ku ɗaya, irin mustalah ne yanzu da aka ɓata shi dan a lalata ilimi, a dan samu damar raba kan al'ummar musulmi. Sai ka ga mutum alƙur'anin ku ɗaya da shi, addinin ku ɗaya da shi, Annabi Muhammad ɗin ku ɗaya, abin bautan ku Allah ɗaya, alƙiblan ku ɗaya, komi na ku ɗaya. A'a, dan baka da fahimta irin ta nassoshi a wasu wajaje, fa a nan fassara ya bambanta ku da shi, sai ya zo ya rinka kallon ɗan musulmi Muhammad ko Ahmad yana cewa wai ba aqidan ku ɗaya da shi ba. Wannan jahilci ne tsantsagwaro, domin aqidan duk musulmi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ƙudurtawa da furtawa da aikatawa. Bayan da za a yi ka zo ka ga mutum yana sallah, azumi, zakka, hajji, rukunan musulunci, sannan a rukunan imani, imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da littattafan da aka sauka da imani da kaddara, waɗannan guda shida, ka yi daidai da shi a usulin shari'a, sannan ka zo ka ce wai bayi da aƙida. To mene kake nufi bai da aƙida? Ga yamun me yake bauta ma? Alƙur'ani ne shine littafin shi, Annabi Muhammad manzan shi, alƙibla Ka'aba shine alƙiblan shi. To wani irin addini ne ka zo mishi da shi da zaka ce bai da aƙida? Aƙida shine la ilaha illallah. Kai ne ka ce misali kila bai da fahimta irin taka ta wajen fahimtar addini, shikenan ba zai ɗauki fahimta taka ba, saboda kai ƙungiyanci kake kira zuwa gare shi. Shi kuma addinin Musulunci ba ƙungiyanci ba ne. Annabi Muhammad bai kafa ƙungiya ba. Annabi Muhammad da'awa ya yi zuwa ga Allah akan koyarwar Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad. Kai ka zo ka kafa ƙungiyanka, kana kafe duk wanda bai ƙungiyan ba bayi da aƙida, ba aƙida yake kira, ba aƙida kyakkyawa ne gare shi ba, saboda ba wani abu ba ne ka fake da wannan kalmar ne, bayi da ƙungiya ce irin naka, bai shiga ƙungiyan ba. Kai kuma ƙungiyanka ai club ce. Club ko in aka zo ai Madrid ne da wane da Basa, sai mutum ya zaɓa ya shiga. In har haka ne, to Musulunci shi kuma ba abin da yake kira zuwa ga wannan ba ne. Kai kungiyan da kake da shi ba shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ba. Maza Allah ba kungiyanci ya zo ya naɗa mana ba, ya yaɗa mana addini ne na koyarwar Alƙur'ani da sunna. Manzo Allah ya tafi. Don haka addinin Allah, kira zuwa ga manhajin Allah, ba kungiyanci ba ne. Don haka ba daidai ba ne ka kalli mutum ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya hajji, ya komi, ka ce wai wani bai da aƙida. Wannan zalunci ne, wannan ƙage ne, wannan yarda ne ga al'umma.
Musulmi. Menene aqida? Aqidan nan naka sunanta, kafin aqida shi can shi kalman aqida bid'a ce ba. Domin da zaka ɗauko Alƙur'ani da sunna, ba inda zaka ga manzon Allah ya faɗi wannan. Ba za ka same shi a Ƙur'ani ba, kuma ya zo ne mutaakhir. Kafin shi manzon Allah ya bar mutane ne gaba ɗaya akan imani da Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ƙudurta shi da faɗin shi da aiki da la ilaha illallah, al-iman ake kiran shi. Bayan tafiyar sai na Rasulullahi, haka sahabbai suka yi ta rayuwa. Sahabbai zamanin su gaba ɗaya ba za ka samu kalmar aqida da yawo a tsakaninsu ba. Sun san dai mumini wanda ya imani da Allah. Haka nan ya ta tafiya, sai da tafiya ya tafiya suka fara karewa. Sannan aka zo aka fara, kafin a ce aqida sai da aka fara kiran shi da mene? A usuluddin. Sannan aka zo aka kira shi da fiqhul akbar. Sannan aka zo aka kira shi da ilmu tauhid. Sannan aka zo aka kira shi da ilmul kalam, saboda mas'ala ɗaya sai mutum kaza su yi magana akai. Sannan aka zo aka kira shi da ilmul aqida. To kalmar aqidan ma bid'a ce, dan bata zo a qurunul mufaddala, bata zo a hadisi ba, bata zo a ba za ka taba samun wani sahabi ya kalli wani sahabi ya ce wani bai da aqida mai kyau da wannan kalma, ba za ka gan shi. To me yasa mu muke amfani da shi wajen jarhanta, aibanta yan uwan musulmi? Idan ba ka da fahimta ta, na san in muka haɗu gaba ɗaya a addini sai mun haɗu da kai kashi 80. To abin da ya kamata mu haɗu ta 80 ɗin, in muka na karatu muna karatu, 20 ɗin za mu iya warware shi a teburin ilimi. To amma me yasa malamai masu da'awa sai ku raya kashi 20 ɗin da aka yi saɓani ya danna 80? Wannan ba adalci ba ne. Al'umman da take da ci gaba, take da wayewa, ba ta ɗaukan al'ummanta ta ɗora su akan abin matsalan da aka yi saɓani a kan shi. Takan ɗauki al'umma ne sai ta ɗora su akan matsalan da aka yi ittifaƙi a kai. Idan muka tafi akan matsalar da muka yi ittifaƙi a kai, ilimi na yaɗuwa yana bozozaya. Wanda ya ittifaƙin nan shi zai zo sai ya danne mana, sai ya gyara mana ilimi, sai ya samu warware matsalan da ke tsakaninmu na 15 ko 20 da muka yi saɓani. Ilimi sai ya gyara, sai al'umma ta ci gaba, sai ta wayi gari cikin nasara. Amma kai ka je ka ɗauko ga masallacinsu, ka kira su 'yan kaza, kai 'yan menene, 'yan waye, san mihi ma shi ita wanda ka kira su ba shi ne abun Allah ba. Don haka naka banzan bazara ne, bai da amfani. Abinda kai ma mutane 'yan fenti da shi, idan ba Allah ne ya kira su da shi ba, aikin banza ne. Duk abin da ka kira su da shi ba zai taɓa canza su a wajen Allah. To ya kamata mu yi adalci, mu daina aibanta 'yan uwanmu musulmi, mu walakanta su. Idan har da'awa kake yi, kai ya kamata ka gane kai fa da'iya ne wa laisa nabiyya. Da'awa kake yi, ba annabin Allah ba ne, ba aiko ka aka yi da addini ba, ballantana ka ce dole sai mutane sun dawo kan fahimta. Kamata yayi in har da'awa kake zuwa ga Allah, me da aikin da'iya? Ya ilmantar, ya karantar, kuma ba karantarwa da zagi da cin mutunci da walakanci ba. Lokacin da ka fara zuwa ka ce ma mutum bai da kaza, ka aibanta shi, ka ci mutuncin shi, ka laƙaba mishi laƙabobi irin wanda ka so na aibantawa, sannan kuma daga baya ka ce wai kana kiran shi ya dawo kan addininka. Wannan wani irin shugaban daƙiƙai ne kai? Alƙur'ani me ya ce mana? Alƙur'ani ya zo ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikima. Ya ce kai kira ne zuwa ga addininka bil hikima. Suwa za ka yi da'awa da hikima? Shauran al'umma, talakawa, bayin Allah masu kaiwa da dawowa, masu neman su gane addini. Ka kira su rashin hikima, kar ka aibanta su, kar ka zage su, kar ka ci mutuncinsu, kar ka jefe su da munanan laƙubba wanda zai aibanta su ya fuzata su. Haka za ka kira su. Wal mau'izatil hasana, suwa za ka yi ma wa'azi hasana? Shugabanni. Kai musu wa'azi mai kyawu wanda ba cin mutunci, ba tozarci, ba walakanci. Wajadilhum billati hiya ahsan, suwa ne za ka yi mujadala da su? Malamai. Haka ake wa'azi a musulunci, haka usulin da'awa, da'awa haka take tafiya. Amma ba ka zo ka gama walakanta mutane, ka ci mutuncinsu, ka walakanta su, ka farfaɗi munanan magana a kansu, kuma wai ka zo kana bububu kana ce musu wai kana kiran su zo ga fahimtanka. Wani irin daƙiƙanci ne da sakarci da shashanci irin wannan? Ba ka da abin walakantawa sai ɗan uwanka musulmi. Kuma kullum da awanka iyakanta kenan, kai ƙoƙarin ka ba ran da kake Musulmi ba ya karɓa la ilaha illallah. A'a, ƙoƙari kake ka rage wanda ke cikin al'ummar musulmi. Wannan addini ne? Wannan da'awa ce? A wannan fitina ce. Wannan ba daɗi ba ne. Wannan kawai mai kira ne zuwa fitina. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa yake: "Bashiru wala tunaffiru." Ku kira mutane zuwa ga addinin musulunci, ka ku kore su daga ciki. Wanda ke kuskure, ilmantar da shi ya kamata kai. Ka ilmantar, ka karantar, ka kira shi da harshe mafi taushi wanda ba zai ji cewa kana cin mutuncin shi ba. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai da abin bautan wanda suke mushrikai ne, sai da Allah ya ce mishi kakka zaga. "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm." Gunkunan su ma, ya Rasulullah, kakka aibanta shi, bal ka girmama abin da suke girmamawa ta daidai ne yadda za ka ɗauko su daga wannan bautan wannan abin ka dawo da su. Ba wai ka girmama shi akan cewa ya cancanta a bauta masa ba, la, ka girmama shi ta inda ba za ka zage shi a gaban su ka aibanta su ba. To ya kamata don Allah mu gyara wannan. Malamai ya kamata su ji tsoron Allah. Lalacewan al'umma, wallahi akwai gudunmuwan malamai. Akwai wanda suka shiga sa rigan malanta, ba malamai ba ne, suka yi amfani da farfaganda da shauransu da social media suka tara mabiya, shi kenan suke abubuwan da suka so don neman jama'a da suna da tara ababen duniya. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake kan tebur na da'awa zuwa ga Allah ya gane cewa shi fa wakilin Annabi Muhammad. Shin da sayyiduna Rasulullahi zai zo ya kullo ya ganka akan inda kake tafsir ko inda kake karantarwa, shin zai farin ciki ya ji daɗi yadda kake ma al'umma, kana aibanta wasu, kana cin mutuncinsu, kana tozarta su daga cikin al'ummansa? Annabi Muhammad zai ji daɗi? Me ya kama, me ya samu haka? Ina da saɓani da kai ko kana abin da ba daidai ba, ai karantar da kai zan yi, in kira ka da sauti mafi taushi yadda za ka gane addinin Allah ka dawo kai. Amma mu gane ba daidai ne ba, ko ba karantarwar Annabi Muhammad ba ne. Kuma duk wannan abin mafi muni, mafi bakin ciki, za a ce maka ana yin shi ne ƙarƙarin mene? Sunna, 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 ko kuma Alƙur'ani da sunna. Alƙur'ani da sunna bari'ani minka bara'atu dhi'bi min dami ibn Yaqub. Alƙur'ani ya nesanta da wannan, sunna ta nesanta da irin wannan aika aika. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da bayin Allah, mu yi ma bayin Allah kyakkyawan zato. Mai kuskure mu kira shi ya bar kuskurensa, wanda bai sani ba mu ilmantar da shi. Shine wazifan da Allah ya dora a kan. Amma Allah bai dora mu ya zama na mun bambance dan wuta da dan aljanna ba. Allah bai ya ce ma Annabi Muhammad: "Lasta alaihi bi musaitir illa man tawalla wa kafar." Ya Rasulullahi, ba a turo ka ka zamo mai tsandara ma mutane addini. To ya kamata mu gane haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: "Wa man lam yahkum bima anzala Allah." Wannan attauran fa da muka yi muku adalci wa injilan nan da muka faɗe ta, to duk wanda bai hukunci da wannan abin da injila ya zo da shi ba, wanda ya tabbatar da sifofi da annabta ta Annabi Muhammad, to fa ulaika humuz zalimun. Wannan sun zama wannan ulaika humul fasiqun. Wannan sun zamo fasikai wanda suka fita. Menene alfisku? Shine khuruj an ta'a, sun fita daga biyayya ga Allah. Idan ka lura inda za ka gane da yawa waɗanda suke ganin ai wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, akwai abin da muke kiran shi tadarrujin tashri'i. Kaga an ɗauka daga na farko aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Da suka gyara sai aka dawo man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Da suka yi wannan sai aka dawo man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Ashe akwai mataki mataki, ba ka kafe ba kawai ka samu nasi ka farka ka ji ka zama khawariji, kullum aikin ka kafirta shugabanni da jagorori. Wannan ba addini ba ne, ba fahimtar Alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad ba ne. Don haka wannan kuskuren fahimta ne, ya kamata a yi ƙoƙari a gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana bayani akan yanda al'umma suke gaba ɗaya. Ga al'ummar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, al'ummar Islam, ga Yahudawa da Attaura, ga Kiristoci da Injila. Ga shi kowanne Allah ya gaya mana yadda ya kamata mu'amala da juna da yadda ya kamata su gaskata musulunci da shauransu. To yanzu Alƙur'ani yana so ya gaya mana mene wani gayi nan. Ku gane fa, al'umman nan wata al'umma ce wanda da Allah ya ga dama da ya yi ku duka a musulmi, ko ya yi ku a wani addinai, ko ya yi ku duka ɗaya, amma da yake ƙuduran shi da mashi'an shi ta gabata, ya sanya ku al'umma daban-daban. Shi ne hikiman da ya sa ya yi ku haka, ya kuma aiko muku da annabawa iri-iri iri-iri domin ku fa'idanta da ilimominsu da karantarwansu don su tserar da mu ranar gobe kiyama. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Allah yana cewa anzalna ilayka alkitaba, wa anzalna ilayka alkitaba. Alkitabu a nan shine mene? Alqur'ani. Wannan alif da lam da yake da ya shiga cikin shi lil ahad. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Mun saukar maka da Alqur'ani yana gaskata littafan da suka gabace shi daga kan Attaura, yana gaskata Injila kamar yadda yake gaskata Zabura da duk waɗannan littafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, wanda suke kira akan zuwa ga tauhidi, ga asalin addini. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi wannan Alqur'ani musaddiqan jumla haliya ce, lima bayna yadayhi na gaskata littafan da suka gabace shi. Wa muhaimin min alkitabi wa muhaiminan alai, sannan kuma ya zamo mai kiwo ne, mai tsara dukkan wani abin da zai taɓa wannan babban littafin ne. Wal yahkum ahlul injili wa yahkum bainahum wa yahkum bainahum bima anzala Allah fi. Dan haka ya Rasulullah, kai hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin wannan Alqur'ani, tunda Alqur'anin nan ya zo ya gaskata littafan da suka gabace shi da hukunce-hukuncensu da duk abin da suka faɗa ya tabbatar, matukan ba a canza ba, ko kuma matukan Ƙur'ani bai zo ya goge hukuncin da Attaura ya yi ko Injila ya zo da sabon hukunci. In dai hukunci ya zama ba a canza shi ba, waɗannan wata masu caccanza wannan da Allah ya faɗe su a cikin Alƙur'ani sun canza Attaura da Injila, ba su canza shi ba, ba su taɓa shi ba. Ba ya zama na kuma hukuncin Ƙur'ani bai tada wannan hukuncin ba, to haƙiƙa Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Don haka fahkum bainahum bima anzalallah, fahkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi ahwa'ahum. Dan haka ya Rasulullah, ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar maka, kada ka bi soye-soyen zuciyarsu. Su suna son ne ka bi soye-soyen zuciyarsu, inda suka canza da suka canza wani abu, ko suka gyara, ko suka share, ko suka ƙare, suna so ne ka zo ka goyi bayansu, kai ma ka yarda da wannan. Dan in ka goyi bayansu, to ya tabbata kenan cewa shi ma Allah ne ya saukar, kuma ƙage suka yi ma Allah, makaryata ne su. Dan haka wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq, kada ka yarda Ka bi abin da suka rubuta na soye-soyen zuciyarsu. Kai ga abin da ya zo maka, amma ja'aka min alhaq, ga abin da ya zo maka daga Ubangiji, wata multabisan bil haq, abin da ya zo maka daga Ubangiji na daga wahayin Alqur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake maka. Shi san zuciya abu ne mai muni matuƙa, domin yana nesanta mutum daga Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani yana gaya mana akan son zuciya: Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ya kai annabin Allah Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, mun sanya ka ka zamo jagora, shugaba ga al'umma a doron ƙasa. Don haka fahkum bainahum bil haqq, kai biyayya, kai hukunci a tsakanin mutane da gaskiya. Wala tattabi'il hawa, kada ka fara ka bi son zuciya ko na mutane ko wanda zai neme ya bijiro maka, fa yudillaka an sabilillah, wannan zai raba ka da Allah. Shine irin shi ake ma Annabi Muhammad irin wannan: wala tattabi'il hawa, kada ka bi soye-soyen zuciyar da suke wannan, amma ja'aka min alhaq. Sannan a wata ayan ma Alqur'ani na ƙara gaya mana: wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabil, wala tattabi'il hawa, kada ka fara ka bi son zuciya, domin son zuciya zai nesanta ka gabarin Allah gaba ɗaya. Don haka wala tattabi'i ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin annabawa, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun sanya mishi shir'atan, shari'arsa daban, wa minhajan, da hanyar da zai gudanar da shari'a. Hanyar da aka ɗora Annabi Musa na Attaura daban, inda kuma zai biya gudanar da shari'an shi daban. Watan shari'atan ga shari'an, wa minhajan ga hanyar gudanarwa. Bai yi daidai da na Annabi Isa ba. Wa atainahu injila ɗin da Allah ya ce wajen shari'an da kuma hanyar da za a gudanar. Haka nan guda biyun nan na Annabi Musa da Annabi Isa, shari'ansu da hanyarsu bai daidai da na Annabi Muhammad ba wajen shari'an musulunci da yadda shari'an musulunci take gudana. Amma akwai inda suka haɗu a asalin shari'a. Allah ya gaya mana cikin Suratu Shura: shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: na shar'anta muku min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, irin abin da Annabi Nuhu ya yi ma al'umman shi wasiya da shi, kai ma Annabi Muhammad mun shar'anta maka shi. Ma wasaina bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da Ibrahim ya yi ma al'umman shi wasiya da shi, wa Musa wa Isa, da Musa da Isa, menene suka yi shari'a wasiya da shi? An aqimu dina wala tatafarraqu fi, ku tsaida addinin Allah, kada ku rarraba kan al'umma, ku mai da su kungiyoyi da kulab-kulab da wasu ababe haka. La, ku bar su kawai. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa al'umma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, al'umma ce al'umma ƙwaya ɗaya rak. Don haka ga ku rarraba ma Annabi Muhammad al'umma. Kaga wannan yana nuna mana watan asliya ta al'umman Sayyiduna Rasulullah. Dan haka li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowannen su cikin waɗannan addinan da aka saukar daga sama an sanya musu shari'ansu da kuma hanyar da za su gudanar. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Walau sha Allahu, ku sani ya ku al'umman duniya, da Allah ya so, la ja'alakum ummatan wahida, wallahi da Allah ya sanya ku ku zama ummatan wahida, al'umma ce ɗaya, da Bature da Balarabe da ɗan Afirka da Bayarbe da Inyamuri da Bahaushe da Bafulatani da Babarbare, duka su zamo al'umma ne guda ɗaya, harshe ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. To amma ƙudurar Allah ba ta tabbatar da haka ba. Shi yasa Alƙur'ani ke gaya mana a cikin Suratul Hud: walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangiji ya so, da ya mai da al'umman nan fa al'umma ɗaya gaba ɗaya. Wala yazaluna mukhtalifin, Ga sunan haka Allah ya so ya gansu, ba za su gushe ba suna masu saɓani da junansu. Walidhalika khalaqahum, kai ka ce an halicce su ne don su rinka saɓani da junan nasu, kuma ba an halicce su don haka ba ne. Ka gani? To don haka a watan shi zamowa a ƙarƙashin tuta ɗaya da a fahimta ɗaya da manufa ɗaya babban manufa ne na Alƙur'ani. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sannan innamal mu'minuna ikhwa. Muminai, al'ummar la ilaha illallah, yan uwan juna ne, duk da saɓani da ke tsakaninsu na wasu ababe wanda Allah ya ƙudurta daman sai saɓanin ya faru. Walau sha'a rabbuka, walau sha'a Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so da ya sanya ku ku zama ummatan wahida, umma al'umma ɗaya. Walakin liyabluwakum fima atakum. Sai dai Allah ya so ya jaraba ku ne, ya ga wa za su ci jarabawa akan abin da ya zo muku da shi. Shi daman rayuwa gaba ɗaya Allah ya halicce mu ne don ya mana jarabawa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci rayuwa da mutuwa ne don ya jarabe mu wa zai iya cin jarabawan Ubangiji. To shi ma kan shi rarrabu wannan Allah ya kaddara mana ne liyabluwakum fi ma atakum, dan ya jarrabe ku akan abin da ya turo muku, ya aiko muku da shi. Dan haka fastabiqul khairat, ku yi gaggawa ku rinka yawan aikata alkhairi, ku zamo al'umma mafi alkhairi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Anan ne Allah yake so ya rinka ganin wanda suka fi aikin alkhairi su fi gaggawa, saboda a nan ne ake son musabaka. Allah yana gaya mana: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. A wani ayan, arduha samai wal ard. Ku yi gaggawa zuwa ga neman rabo ga alkhairi, aikata alkhairi. Shin alkhairin nan wanda zai shafe ka ne, ko dan uwanka musulmi, ko al'umman unguwanku, ko garinku, ko jihanku, ko ƙasanku? Kai in ma kana iyawa ka zama mai sadar da alkhairi ga al'umman duniya. Fastabiqul khairat, Allah ya ce ku yi gaggawa ya zuwa aikata alkhairi. Daman a wata aya cikin Suratul Hajji yana ce mana: waf'alul khaira, ku rinka aikata alkhairi, la'allakum tuflihun, in kuna yi za ku samu babban rabo. Shin te ku aikata alkhairin nan na kowane janibi ne, janibin mu'amala, janibin ibada, janibin ɗabi'o'i, duka musulunci yana buƙata. Fastabiqul khairat, ku zamo masu yawan aikata alkhairi. Ila Allahi marji'ukum, makomanku wanda zai muku hisabi ya sa ku a wuta ko a aljanna yana ga Allah. Amma ɗan adam ko malami ba makullin aljanna akan hannun kowane malami. Abin da yake ga gare shi kawai ya faɗakar, ya wa'azantar, ya luratar, ba ya raba aljanna da wuta ba. In ya ce zai kai wani aljanna ya kai wani wuta, wannan ya wuce gona da iri, ya shiga aikin Allah, ya ɗauka ya ɗora ma kanshi. Ko mala'ika bai kai mutum a wuta ko aljanna. Shi yasa yayin da zaka ji mutum yana alaran ɗaukan mun su, kai mun su cikin kwaso ka kai mun su cikin wutan nan, da alaran man da mai faɗin wannan gaba ɗaya ba malamai ba ne, mashirmanta ne na gaske, hauka kawai suke zuba shi. Daman can ba hanyar su ba ne, diran mikiya suka yi hanyar. Amma in ya san Alƙur'ani, ya san a hadisin Annabi Muhammad, ya manzon Allah zai ga gawa ta Yahudiya za a wuce za a kai ta wuta, manzon Allah yana asa asan wannan ta kubuce mishi, bai laƙana mata la ilaha illallah ya nesanta daga wutan Allah ba. Kai ka zo cikin al'ummar la ilaha illallah, daga Muhammadu sai Ahmadu, kana a kwashe su, alaramman da yake shi ma dan uwan ɗayan ne, kuma wai ya kai maka su wuta ku zuba su a ciki, so kai ma ka shiga ciki. Yanzu wannan shine sunna? Yanzu wannan shine kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna? Wannan ba cin mutuncin Ƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad ba ne? Ba tozarta musulmi ba ne a cikin al'ummar musulmi? Kuma hakan kuma wai shi shine jagora, shine kaza. Wannan ba daidai ba ne. Wannan zaluncin addinin musulunci, ha'inci ne kuma addinin Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka tsare mana harsunanmu da zukatanmu alfarman Annabi Muhammad. Allah ka ba mu ikon yin ma kowa adalci alfarman sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah so da ya mai da ku mutane ɗaya tak, Ba saɓani a cikin ku. Walakin liyabluwakum fima atakum. Allah ya yi haka ne don ya jarrabe ku a cikin abin da ya aiko muku da shi. Ilallahi marji'ukum jami'a. Makoman ku dai gaba ɗaya yana ga Allah, shi ya san ɗan aljanna, shi ya san ɗan wuta. Allah ka sanya sunan mu yana cikin 'yan aljanna, alfarman Annabi Muhammad. Ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah zai ba ku labarin duk abin da kuka dinga saɓani a kan shi, wanda kuka yi da dalili da wanda kuka yi babu dalili, akan san zuciya ne ko akan neman tara jama'a ne don a saba, khalif tu'raf, ka saba don kai suna ko don ka tara jama'a ko don ka tara dukiya, in dan shi ka yi, to ila Allah marji'ukum jami'an, makoman mu da mu da kai yana gurin Allah. Fa yunabbi'ukum, Allah kuma zai baka labari, ya ba mu labarin bima kuntum fihi takhtalifun, akan me kuke saɓani irin wannan. In ma ka yi dan son zuciya ne, zaka gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya yi aikin alkhairi, komin kankantar shi zai gani, wanda ya kuma aikin kishiyanta, komin kankantar shi zai gani. Allah kai mana gafara, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu nan muke tunanin za mu tsaya saboda 'yan tambayoyi, in Allah ya ba mu iko mu amsa, amma babu lokaci. To Allah ya sa mun dace, alfarman sayyidina Rasulullah. Allah ya amsa mana ibadan mu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Masu tambaya su yi haƙuri, gobe za a amsa.
أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan halaka na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan wannan rediyo na Zuri FM da ke Zaria da Tudun Wada Zaria. Muna fatan Allah ya datar da mu, alfarman Annabi Muhammad. Muna tafsiri, mun tsaya, mun kwana a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani filla filla tun daga kan kiman ɗan adam da darajarsa, da yadda shari'o'i ke da ɗan adam ke da alaƙa da shari'o'i, da wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, kamar yadda ya saukar da Banu Isra'ila, ya ce wannan wanda bai yarda da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa ba, ga makomansa. Allah ya ci gaba mana da bayani, yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas, wa man tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lahu, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa katabna alaihim fiha, mun rubuta musu a littattafan Attaura da Zabura, duk waɗannan littattafan da suka gabata, mun rubuta musu cewa annan nafsa bin nafs, duk wani ran da ta kashe rai ba tare da komi ba, to hukuncinta ita ma ran, tunda ta yi ƙoƙarin kauda wata, to kuma a gwamnatance ku kauda ita. Alƙali ya yanke mishi hukunci, ba ta ba CDD ba saɗaɗa, ya yi asarar watan halaka rai, shi ma wannan wanda yi wannan a kawo mishi da shi. Annan nafsa bin nafs wal aina bil ain, haka nan inda ya je yema wani asaran watan idanunsa, saboda ido babban abu ne a rayuwa, in ya sa mutum ya rasa idansa, to shi ma a cire masa nasa. Wal aina bil aini wal anfa bil anf, haka nan hanci yana da gudunmuwa da yawa, yana da bambance tsakanin wari da ƙamshi, yana fitar da numfashi, yana shaƙan abubuwa da yawa. Wanda aka yi mishi ta'adin wannan, shi ma wanda ya yi wannan ya cire ma wani hanci ko ya mishi asaran amfanin hancinsa, to shi ma ku duba daidai irin wannan ku yi masa. Wal anfa bil anf wal udhuna bil udhun, ji Yana daga cikin abubuwa mai girma a jikin ɗan adam, wanda da shi ne yakan zamo mutum a cikin mutane. Rashin shi kuma yakan mai da shi tankal dabba a cikin al'umma. Yana tsaye bai gane komi ba, ai duk abin da aka shirya yana gashi yana kallo, amma bai san abin da ake yi ba. Don mahimmancinsa, idan mutum ya zo ya lalata ma wani jinsa, to kuma a gwamnatance alkali in ba CDD babu saɗaɗa, shi ma a cire masa nasa, watan a lalata na majiyansa shi ma. A annan nafsa bin nafsi wal aini bil aini wal anfa bil anfi was sinna bis sin. Haka nan inda wani ya zo ya famfare ma wani haƙora, shi ma ku duba haƙoran shi wanda yake ji da shi ku cire. Domin me? A haƙoran ɗan adam akwai wanda akwai shekarun da in ya kai, in waɗannan haƙoran suka fita ba za su ƙara dawowa ba, gaba ɗaya ba za su ƙara dawowa ba. Daga ɗan da ya shekara 23 zuwa da 5, duk haƙoran gaban shi manyan masu ƙarfin masu tsagawa da shauransu, in suka fita ba za su ƙara dawowa ba. Don haka in aka cire, to shi ma ku cire mishi. Allah wal juruha qisas. Alƙur'ani ya kawo ya ce jin ciwo, in aka jima mutum ciwo, duk waɗannan ababen ku yi ƙisasi a kansu. To amma abin dubawa, malaman fiƙihu suka duba babin suka ga faɗin shi, suka ce galiban jin ciwo wannan waljiruha qisasun ba ana nufin jin ciwo ba ne kawai ai ma mutum kisasi, domin jin ciwo iri-iri ne. Wani za a iya mar ya zamo mulaha wanda ta shiga can ciki, akwai kuma wanda za ka ganta a ta kwaye fata ne, akwai wanda za ka ta kusa taɓa ƙwaƙwalwa. Baya yiwuwa a ce za a yi kiyasi ga irin wannan. A'a, sai dai a duba menene shari'a yake ganin zai ma wanda ya jima mutum ciwo irin wannan, a gallaza mishi wajen abin da zai biya. Don haka a jin ciwo ya danganta ne, idan sama-sama ne to a iya yi, amma in ya shiga ko ya faɗi ko ya zurfi ba zai yiwu a kisasi a kan shi ba. Duk wannan mun yi ne mene? Don mu kare ran ɗan adam, mu nuna kiman shi da balon shi, saboda adalci na addinin Allah har yanzu bai ce ran musulmi ba. A'a, abin da ya damu musulunci ran bashariya, humanities kawai ake dubawa. In dai ɗan adam ne shi, ba tare da lura da wani intima nashi ba, dini ko irqi ko launi ko wani abu da ya kama da wannan, ba tare da lura da addininsu ba ko launin shi ko kuma me a tsatsan shi inda ya fito ko ɓangaranci. Alƙur'ani yana kulawa da ɗan adam ne ala annahu insanun makhluqun adami. Yana kulawa da ɗan adam ne a matsayin shi na halitta ne na Allah wanda Allah yake. Don haka a wal juruha qisas. To amma ku a cikin ku kai aljani wal majni alai. Aljani shine wanda ya ji wannan ciwon, ko kuma me ya kashe wannan, ko kuma ya cire masa haƙori ko wannan. Wal majni alaihi shine wanda aka cire mishi. To ku ji kuma ga idan faman tasaddaqa lahu, faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah. Duk wanda ya ce a'a, ya yafe, ya haƙura daga cikin wanda aka yi ma wannan mummunan aika-aikan, to fa huwa kafaratullah, zai zama kafara a gare shi. Ranar tashin alkiyama Allah zai gafarta masa zunubansa. Wannan shine mafi ingancin tafsiri. Amma wasu malaman sun ce fa huwa kafaratullah wa man tasaddaqa bihi, idan wanda aka jima ciwon ko wanda aka kashe auliya shi suka ce sun yafi, to fa huwa kafaratullah, zai zama kafara ga wanda ya kisa. Amma wannan ma'anan shi na da rauni. Bal idan ya aka yi yafiya, to wanda aka yi malaifi shine yake zama kafara gare shi. Dan ku sani, wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da irin wannan ka'idan da Allah ya saukar ba, an kashe rai ku ce ba za a kashe ba, ina amnesty su shigo, human right, duk da muna da fahimta da su a wasu wajaje, wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da wanda suke ƙarƙashin United Nation su shigo su ce ya za a yi a ce za a kashe ɗan adam. To duk wanda bai wannan ba, wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai yarda da abin da Allah Amnesty da waɗancan ƙungiyoyi na sa kai masu wai da awan wai kare ɗan adam da wanda ke ƙarƙashin United Nation, a kashe mutum ku ce ba za a kashe shi ba, to fa ula'ika, waɗannan wa'innan ƙungiyoyin, humu zalimun, su ne manya-manyan azzalimai. Allah jumlan ta zo sai aka faɗi damirul fasli. Da an ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika zalimun, jumla mustaqima. Amma da Alqur'ani ya zo sai ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humu. Wannan damirul fasli din yana nuna lallai amnesty da za ku zo mutum ya kashe mutum ku ce ba za a kashe shi ba, wanda ya cire ma wani idanu ku ce ba za a cire ba, wanda ya cire ma wani hanci ku ce ba za a cire ba, wanda ku ce ba za a yi ba wai saboda taɓa haƙƙin ɗan adam ne. To wanda duk yi wannan, fa ula'ika humu zalimun, lallai waɗannan su ne manya-manyan azzalimai. Domin ya kauda rayuwar wani, ku ce ba za a kauda nashi ba, akwai zaluncin da ya wuce wannan? Don haka taɓa wannan ba taɓa shari'an Allah ba ne kaɗai, taɓa haƙƙin ɗan adam ne. Kuna da awan cewa za ku ƙara haƙƙin shi ne, kuma kuna muzanta shi, kuna tozarta shi. Babu wanda ya kare haƙƙin ɗan adam a doron ƙasa kamar shari'an Allah. Alƙur'ani da suna su suka kare ɗan adam, su suka ba shi kariya, su suka mai da shi mutum nagari, su suka ba shi ƙima wanda ba a taɓa ganin wanda ya ba shi ba. Bal in aka kashe shi, shari'a sai ya fara tun daga kan yatsan shi, diya za ka bayar. Ba ma yatsan shi, gaba gaban da ke yatsan shi, an mulan shi za a fara biyan diya. Ku nuna mana addinin da ya nuna kiman ɗan adam irin wannan. Don haka wa mallam ya hukumi ma anzalallah, duk wanda bai hukunci da irin waɗannan dokokin da Alƙur'ani ya lissafo ba da ƙa'idojin da ya sanya, to fa'ula'ika, waɗannan ƙungiyoyin na kare haƙƙin bil'adama, su human right, Amnesty da shauran waɗannan, in dai kuka ce ba za a zartar da irin wannan hukuncin ba, to fa'ula'ika humu zalimun, waɗannan ƙungiyoyin naku sun zamo azzalumai. Don haka ba ku girmama ɗan adam ba, ba ku daraja ɗan adam ba. Mu a musulunci ɗan adam mukarramun ne hayyan aw mayyitan, a raye yake ko a mace. Don saboda girmama jikin ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam har gawan ɗan adam bai yadda a tozarta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kaffana ahadukum akhahu falyuhsin kafna. Idan ɗayan ku zai yi ma ɗan uwan shi likafani, to ya kyautata likafani, ya masa isasshe. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu aibata mamaci. Manzo Allah ya ce la tasubbul amwat, kada ku kanka jagin gawan mamaci, fa innahum afdu ala ma qaddamu. Su sun riga sun gabata ga irin ayyukan da suka yi. Don haka manzo Allah ya hana mu zagin mamatacce ko faɗin aibinsa. Sannan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin musla da gawan mutacce, ko da maƙiyi ne, ko da wanda maƙiyi ne, abokin gaba ne. Idan ya zamo gawa, musulunci ya haramta mana mai gutsu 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 da shi, kamar yadda su waɗansu suke yi. Lokacin da aka yi haka da gawar Sayyiduna Hamza, manzo Allah ya yi baƙin ciki, ya damu, ya ce ni ma sai na kama 70 a cikinsu, sai na ribace 70, sai na kashe 70, sai na gunduwa gunduwa da 70. Manzo Allah ya gama faɗin haka, sai ga Jibrilu da wahayi: ya Rasulullahi, ba aikinka ba ne. Fa in Allah yana maka ta'aziyya, yana maka gaisuwa. Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Wasbir wa ma sabruka illa billah wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah ce ya Rasulullah, kai annabin dan adam ne duk inda yake. Nan haka idan su sun jahilci dan adam, ba su yi ma dan adam adalci ba, ba su girmama shi, ba su karrama shi ba, ai kai annabin insaniya ne, annabin girmama ɗan adam ne, ayyan kana musulmi ne ko ba musulmi ba. Don haka ka yi haƙuri, kakka kama su ka ce za ka ribace su, ka yi gunduwa gunduwa da su. A'a, in har za ka yi ɗaukan fansa, ka yi ɗaukan fansa gwargwadon yadda aka yi maka. Amma da za ka yi haƙuri, da haƙurin shi ya fi.
Wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri ya Rasulullah. Haka Allah ya lallashi Annabi Muhammad, ya yi masa ta'aziyya, ya yi masa wannan, ya nuna masa girman ɗan adam. Mu wannan shine al-insan, shine human, shine yake nuna mana humanity da Musulunci ya kula da shi a cikin al'umma. Duk wani wanda zai da zo ya ce mana rajin ɗan adam, menene haƙƙin kare ɗan adam, wane ne na ɗan adam, ya zo ya nuna mana dokokin da yake da shi, mu nuna masa dokokin da ya fi nasa tausayi da jin kai da rahama da komi, shine Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Human right ma ba su tsaya da kansu ba, sai da suka zo suka lashi hasken Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad, suka gane duk faɗan adam ɗin da ya kashe ɗan adam, to babu adalci face irin wannan mutumin shi ma ya rasa rayuwarsa. Da yawa addinai da wasu wane ne duk haka suka ɗauka. Saboda ka gane Alƙur'ani wahayu ne min Allah, ka gane Annabi Muhammad annabi ne bi haƙƙin, annabi ne da gaskiya algaftima. Alƙur'ani kuma hukuncin shi hukunci ne na gaskiya, babu son rai, babu ƙungiyanci, babu ɓangaranci, babu warin launin fata ko wani abu. La, Allah ya aiko Alƙur'ani ne don ya zamo watan tsira ga ɗan adam. Don haka wa mallam ya hukum bima anzalallah, duk waɗannan ƙungiyoyi wanda duk bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to fa ulaika humuz zalimun, sun zamo azzalimai, wa iyazu billah. Allah ya ba su ikon gyarawa da ganewa, su gane kiman ɗan adam da darajar ɗan adam da yake cikin Alƙur'ani ya fi duk wani ƙungiyoyinsu da abin da ƙungiyoyinsu suke kira a kai.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا الذي بين يديه وهدى وموعظة للمتقين. ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. الله سبحانه وتعالى ya gama gaya mana Attaura da annabawan da suka zo, wanda suka yi musulunci, suka isar da musulunci, da kuma irin yadda ɗan adam yake a dukkan waɗannan addinai. Allah zai gaya mana yaya ɗan adam yake shi ma a addinin Annabi Isa, watan Injila, kuma zai nuna mana adalci irin na Alƙur'ani. Alƙur'ani zai yaba ma littafan da ke gaban shi, Attaura, Zabura, Injila, ya faɗi gaskiyan da ke ciki, ya jinjina ma hukunce-hukuncensu matuƙan ba an shafe hukuncin ba. Sannan Alƙur'ani zai zo ya shirya, ya nuna ma al'umma waɗannan littafan lokutansu ya zo ya ƙare, yanzu hukunce-hukuncensu an nannaɗe shi cikin Alƙur'ani, an ƙara wasu. Abin da ya fi ga al'ummar duniya, su rungumi Alƙur'ani da aƙidar la ilaha illallah. In suka karɓi Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad, za su samu falala da fifiko sama da yadda suke rayuwa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Ya ce, ya ku mu'minai, ku yi tsoron Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad. In kuka yi imani da Annabi Muhammad, kuka gaskata Alƙur'ani, zai ba ku lada biyu, ladan tsohon addini da ladan sabon addini na manzon Allah da kuka karɓa. Allah yana kaya mana: wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi. Bai can mun gaya muku Yahudawa da littafansu na Attaura, to wa qaffaina ala atharihim, a bayansu sai muka bibiye bayansu kai tsaye da wane? Da Isa ibn Maryama. Shi kuma Isa ibn Maryama nan musaddiqan lima bayna yadayhi, ya zo yana gaskata littafan da aka saukar ma da Yahudawa na daga Attaura, daga hukunce-hukuncen da ke ciki.
Musaddiqan lima bayna yadai, halin Annabi Isa, hali wannan jumla haliya ce, tana bayyana halin Annabi Isa, ya kasance yana mai gaskata littafan da suka gabace shi na Attaura. Musaddiqan lima bayna yadayhi wa atainahu al-injil, musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, yana mai gaskata littafin da ke gaban shi min at-taurati, na daga at-taura. Wa atainahu al-injila, Allah ya ce sannan muka bashi Injila, wanda ita ce kuke kiran shi New Testament, watan sabon alkawari. Wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur. A cikin Injila shi ma akwai shari'a da haske. Kaga adalci na Alqur'ani. Alqur'ani ya ce inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur, mun saukar da Attaura, akwai shiriya da haske. Ya zo kan Injila ma ya yabe shi, ya ce wa atainahu injila fihi hudan wa nur, shi ma a Injila, New Testament ɗinku, akwai shiriya, akwai haske a ciki. Wa atainahu injila fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi wannan Injilan yana gaskata shi ma littafin da ke gabansa. Wasu malaman kuma suka ce a wannan Attawar, wannan Injilan yana gaskata annabin Allah, Annabi Isa. Duk wanda ka ɗauka, imma dai ya zama mu'akkida ne, halin mu'akkida, ko kuma a'a, halin mu'assisa. Amma malaman nahawu sun fi son ya tafi a halin mu'assisa, sai ya zama wannan Injilan yana gaskata littafin da ke gaban shi, shine Attaura. Kuma daman a littafin Injila wa ya zo da shi? Annabin Allah, Annabi Isa alaihi salam. Wa ataina bihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Haka nan kuma shi shari'a ne kuma wa'azi ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Kenan duk inda Alqur'ani ya zo yana bayanin irin wannan, zaka ga yana keɓance wasu sashi da wasu ɗabaka ta al'umma, wanda waɗannan al'umman su ne mafiya ƙima, su ne mafiya daraja. Kaga a ciki akwai amawan mutane gama gari, akwai malamai, akwai masu aiki da ilimi, akwai masu ikhlasi, akwai masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah nan su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. Fihi hudan wa mau'izatun lil muttaqin, akwai shiriya a ciki, akwai kuma wa'azantuwa. Su ke wa'azantuwa? Al muttaqina, masu tsoron Allah. Shi tsoron Allah shine zirwatu sana na daga bautan Allah. Fiyayyen abu da ɗan adam zai gabatar a rayuwar shi shine ya zama mai tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku mummunai, ku ji tsoron Allah. Saboda tsoron Allah shi ke mai da mutum ya zamo bawan Allah, ya kulla alaƙa tsakanin shi da Allah kai tsaye. Amma duk abin da mutum yake da shi na daga ilimi, ko wani baiwa da Allah ya yi masa, ko wata hikima da Allah ya yi masa, ko dukiya da Allah ya masa, in yi amfani da su ba a hanyar tsoron Allah ba, to wannan abin nashi zai zamo banza, zai zamo haba'an mansura. Amma idan tsoron Allah ya riga gaba, to za ka ga duk abin da ya zo sai ya zamo mai amfani ne a duniya, kuma mai tsira da shi ne a lahira. Don haka mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Shi kanshi aljanna da Allah ya yi, ba Allah ya yi aljanna ba ne na gama gari, a'a, aljannan Allah na masu tsoron Allah ne. Wal aqibatu lil muttaqin, karke wajen masauki na karke mafi kyawu yana ga masu tsoron Allah ne. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Aljannan mu ma da muka yi, inji Ubangiji, muna gadar da shi ne ga man kana taqiya, wanda ya zamo mai tsoron Allah. To ya wajaba bayin Allah mu sa tsoron Allah a dukkan lamarinmu. Muna fatan Allah ya datar da mu albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Wannan littafin fa da Allah ya ce wa atainahu al-injila fihi hudan wa nurun wa musaddiqan alladhi bayna yadayhi wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Allah ya masa kirari, ya ce akwai shiriya, akwai haske, sannan kuma ya zo ne ya gaskata littafin da ya gabace shi. Sannan shi akwai kuma Allah ya ƙara dawo mishi da sifan shiriya, ya ce wa'azi ne ga masu tsoron Allah. To don haka ku waɗannan Kirista, wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi, ma'abota masu bin addinin Kiristanci, ku yi hukunci da abin da Injila ya faɗa, abin da Allah ya saukar a cikin Injila kafin a canza, a ɓata wasu ma'anoni nashi, a sanya son zuciya. To ku rinƙa yin aiki da abin da Injila ya ce. A Injilan nan akwai abin da yake daidai, akwai abin da kuka canza. Abin da yake daidai ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ku rinƙa yin hukunci da shi. Wal yahkum ahlul injili, watan ma'abota Injila su ne Christians, Kiristoci, ku rinƙa yin hukunci da littafin Bible da Allah ya aiko Annabi Isa da shi. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai wanda suka fita daga biyayya ga Allah. Kaga fita daga biyayya ga Allah kuma mummunan abu ne. Me yasa Alqur'ani ya ce su yi hukunci da ma anzalallahu a cikin wannan littafi? Saboda lura da asalin littafin babu canji a ciki, sai bayan tafiyan Annabi Isa da tsawon lokaci sannan aka samu wasu masu son zuciyar da suka fara caccanza ma'anan shi dan ya koma ya daidai da manufansu. Amma har haka nan Alƙur'ani yana cewa daga inda ba ku caccanza ba, to ku yi hukunci mana da abin da Allah ya saukar. Domin in kun hukunci da abin da Allah ya saukar, lallai sai kun zo ayoyi birjik a cikin Injila wanda Allah yake nuna cewa ku yi imani da Annabi Muhammad. Dan haka za ku yi imani da Sayyidina Rasulullah, za ku gaskata ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine adalci da samahatul Islam da wasatiyya irin wanda Jami'atul Azhar take yaɗa shi na addinin Musulunci a duniya. Addinin Musulunci ba husuma yake da duk wani addini ba, bal addinin Musulunci kira yake yi ga aƙida, shi tallata shi ake, ba a tilastawa. Idan ka ga mutum ya zo yana tilastawa, yana tsanani, yana wannan, yana hargowa, yana hauma hauma, yana timbele cikin shirmen shi akan aƙidansa, wai dole a yadda da wannan, bai fahimci komi ba, ya jahilci Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad. Domin mu a Musulunci al'aqidatu tu'radu wa la tufradu. Al'aqida bijiro da ita ake, a tallata ta a fuska mafi kyawu, ba a tilastawa. Saboda menene? La ikraha fi din, ba a tilastawa mutum sai yayi addini. Sannan kuma Alƙur'ani ya ce ma Annabi Muhammad: "Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin?" Kai ne ka ce a tilasta ma mutane sai sun yi imani da addinin ka sun zama mu'minai? Allah ya san Annabi Muhammad ba haka yake ba, amma dan a nuna mana cewa ba haka addini yake ba. To da haka in ka zo, ballantana ma ka zo ka samu wanda suke addinin ku ɗaya, aqidan ku ɗaya, irin mustalah ne yanzu da aka ɓata shi dan a lalata ilimi, a da samu damar raba kan al'ummar musulmi. Sai ka ga mutum alƙur'anin ku ɗaya da shi, addinin ku ɗaya da shi, Annabi Muhammad ɗin ku ɗaya, abin bautan ku Allah ɗaya, alƙiblan ku ɗaya, komi na ku ɗaya. A'a, dan baka da fahimta irin ta nassoshi a wasu wajaje, fa a nan fassara ya bambanta ku da shi, sai ya zo ya rinka kallon ɗan musulmi Muhammad ko Ahmad yana cewa wai ba aƙidan ku ɗaya da shi ba. Wannan jahilci ne tsantsagwaro, domin aƙidan duk musulmi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ƙudurtawa da furtawa da aikatawa. Bayan da za a yi ka zo ka ga mutum yana sallah, azumi, zakka, hajji, rukunan musulunci, sannan a rukunan imani, imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da littattafan da aka sauka da imani da kaddara, waɗannan guda shida, ka yi daidai da shi a usulin shari'a, sannan ka zo ka ce wai bayi da aƙida. To mene kake nufi bai da aƙida? Gaya mun me yake bauta ma. Alƙur'ani ne shine littafin shi, Annabi Muhammad manzan shi, alƙibla Ka'aba shine alƙiblan shi.
To wani irin addini ne ka zo mishi da shi da zaka ce bai da aqida? Aqida shine la ilaha illallah. Kai ne ka ce misali kila bai da fahimta irin taka ta wajen fahimtar addini, shikenan ba zai ɗauki fahimta taka ba, saboda kai ƙungiyanci kake kira zuwa gare shi. Shi kuma addinin Musulunci ba ƙungiyanci ba ne. Annabi Muhammad bai kafa ƙungiya ba. Annabi Muhammad da'awa ya yi zuwa ga Allah akan koyarwar Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad. Kai ka zo ka kafa ƙungiyanka, kana kafe duk wanda bai ƙungiyan ba bayi da aƙida, ba aƙida yake kira ba, aƙida kyakkyawa ne gare shi ba, saboda ba wani abu ba ne ka fake da wannan kalmar ne, bayi da ƙungiya ce irin naka, bai shiga ƙungiyan ba. Kai kuma ƙungiyanka ai club ce. Club ko in aka zo ai Madrid ne da wane da Basa, sai mutum ya zaɓa ya shiga. In har haka ne, to Musulunci shi kuma ba abin da yake kira zuwa ga wannan ba ne. Kai kungiyan da kake da shi ba shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ba. Manzo Allah ba kungiyanci ya zo ya naɗa mana ba, ya yaɗa mana addini ne na koyarwar Alqur'ani da sunna. Manzo Allah ya tafi. Don haka addinin Allah, kira zuwa ga manhajin Allah, ba kungiyanci ba ne. Don haka ba daidai ba ne ka kalli mutum ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya hajji, ya komi, ka ce wai wani bai da aƙida. Wannan zalunci ne, wannan ƙage ne, wannan yarda ne ga al'ummar musulmi. Menene aƙida? Aƙidan nan naka sunanta, kafin aƙida shi can shi kalman aƙida bid'a ce ba. Domin da zaka ɗauko Alƙur'ani da sunna, ba inda zaka ga manzon Allah ya faɗi wannan. Ba za ka same shi a ƙur'ani ba, kuma ya zo ne mutaakhir. Kafin shi manzo Allah ya bar mutane ne gaba ɗaya akan imani da Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ƙudurta shi da faɗin shi da aiki da la ilaha illallah, al-iman ake kiran shi. Bayan tafiyar sai na Rasulullahi haka sahabbai suka yi ta rayuwa. Sahabbai zamanin su gaba ɗaya ba za ka samu kalmar aqida da yawo a tsakaninsu ba. Sun san dai mumini wanda ya imani da Allah. Haka nan ya ta tafiya, sai da tafiya ya tafiya suka fara karewa, sannan aka zo aka fara, kafin a ce aqida sai da aka fara kiran shi da mene? A usuluddin. Sannan aka zo aka kira shi da fiqhul akbar, sannan aka zo aka kira shi da ilmul tauhid, sannan aka zo aka kira shi da ilmul kalam, saboda mas'ala ɗaya sai mutum kaza su magana akai. Sannan aka zo aka kira shi da ilmul aqida. To kalmar aqidan ma bid'a ce, dan bata zo a qurunul mufaddala, bata zo a hadisi ba, bata zo a ba za ka taɓa samun wani sahabi ya kalli wani sahabi ya ce wani bai da aqida mai kyau da wannan kalma, ba za ka gan shi. To me yasa mu muke amfani da shi wajen jarhanta, aibanta yan uwan musulmi? Idan ba ka da fahimta ta, na san in muka haɗu gaba ɗaya a addini sai mun haɗu da kai kashi 80. To abin da ya kamata mu haɗu ta 80 ɗin, in muka na karatu muna karatu, 20 ɗin za mu iya warware shi a teburin ilimi. To amma me yasa malamai masu da'awa sai ku raya kashi 20 ɗin da aka yi saɓani ya danna 80? Wannan ba adalci ba ne. Al'umman da take da ci gaba, take da wayewa, ba ta ɗaukan al'ummanta ta ɗora su akan abin matsalan da aka yi saɓani a kan shi. Takan ɗauki al'umma ne sai ta ɗora su akan matsalan da aka yi ittifaƙi a kai. Idan muka tafi akan matsalar da muka yi ittifaƙi a kai, ilimi na yaɗuwa yana bozozaya. Wanda ya ittifaƙin nan shi zai zo sai ya danne mana, sai ya gyara mana ilimi, sai ya samu warware matsalan da ke tsakaninmu na 15 ko 20 da muka yi saɓani. Ilimi sai ya gyara, sai al'umma ta ci gaba, sai ta wayi gari cikin nasara. Amma kai ka je ka ɗauko ga masallacinsu ka kira su ‘yan kaza, kai ‘yan menene, ‘yan waye, san mihi ma shi ita wanda ka kira su ba shi ne abun Allah ba. Don haka naka banzan bazara ne, bai da amfani. Abinda kai ma mutane ‘yan fenti da shi, idan ba Allah ne ya kira su da shi ba, aikin banza ne. Duk abin da ka kira su da shi ba zai taɓa canza su a wajen Allah. To ya kamata mu yi adalci, mu daina aibanta 'yan uwanmu musulmi, mu walakanta su. Idan har da'awa kake yi, kai ya kamata ka gane kai fa da'iya ne wa laisa nabiyya. Da'awa kake yi, ba annabin Allah ba ne, ba aiko ka aka yi da addini ba, ballantana ka ce dole sai mutane sun dawo kan fahimta. Kamata yayi in har da'awa kake zuwa ga Allah, me da aikin da'iya? Ya ilmantar, ya karantar, kuma ba karantarwa da zagi da cin mutunci da walakanci ba.
Lokacin da ka fara zuwa ka ce ma mutum bai da kaza, ka aibanta shi, ka ci mutuncin shi, ka laƙaba mishi laƙabobi irin wanda ka so na aibantawa, sannan kuma daga baya ka ce wai kana kiran shi ya dawo kan addininka. Wannan wani irin shugaban daƙiƙai ne kai? Alƙur'ani me ya ce mana? Alƙur'ani ya zo ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikima. Ya ce kai kira ne zuwa ga addininka bil hikima. Suwa za ka yi da'awa da hikima? Shauran al'umma, talakawa, bayin Allah masu kaiwa da dawowa, masu neman su gane addini. Ka kira su rashin hikima, kar ka aibanta su, kar ka zage su, kar ka ci mutuncinsu, kar ka jefe su da munanan laƙubba wanda zai aibanta su ya fuzata su. Haka za ka kira su. Wal mau'izatil hasana, suwa za ka yi ma wa'azi hasana? Shugabanni. Kai musu wa'azi mai kyawu wanda ba cin mutunci, ba tozarci, ba walakanci. Wajadilhum billati hiya ahsan, suwa ne za ka yi mujadala da su? Malamai. Haka ake wa'azi a musulunci, haka usulin da'awa, da'awa haka take tafiya. Amma ba ka zo ka gama walakanta mutane, ka ci mutuncinsu, ka walakanta su, ka farfaɗi munanan magana a kansu, kuma wai ka zo kana bububu kana ce musu wai kana kiran su zo ga fahimtanka. Wani irin daƙiƙanci ne da sakarci da shashanci irin wannan? Ba ka da abin walakantawa sai ɗan uwanka musulmi. Kuma kullum da awanka iyakanta kenan, kai ƙoƙarin ka ba ran da kake himman kaga ka ɗauko wanda ba musulmi ba ya karɓa la ilaha illallah. A'a, ƙoƙari kake ka rage wanda ke cikin al'ummar musulmi. Wannan addini ne? Wannan da'awa ce? A wannan fitina ce. Wannan ba daɗi ba ne. Wannan kawai mai kira ne zuwa fitina. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa yake: bashiru wala tunaffiru. Ku kira mutane zuwa ga addinin musulunci, kar ku kore su daga ciki. Wanda ke kuskure, ilmantar da shi ya kamata kai. Ka ilmantar, ka karantar, ka kira shi da harshe mafi taushi wanda ba zai ji cewa kana cin mutuncin shi ba. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai da abin bautan wanda suke mushrikai ne, sai da Allah ya ce mishi kakka zaga. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Gunkunan su ma, ya Rasulullah, kakka aibanta shi, bal ka girmama abin da suke girmamawa ta daidai ne yadda za ka ɗauko su daga wannan bautan wannan abin ka dawo da su. Ba wai ka girmama shi akan cewa ya cancanta a bauta masa ba. La, ka girmama shi ta inda ba za ka zage shi a gaban su ka aibanta su ba. Ya kamata don Allah mu gyara wannan. Malamai ya kamata su ji tsoron Allah. Lalacewan al'umma, wallahi akwai gudunmuwan malamai. Akwai wanda suka shiga sa rigan malanta, ba malamai ba ne, suka yi amfani da farfaganda da shauransu da social media suka tara mabiya, shi kenan suke abubuwan da suka so don neman jama'a da suna da tara ababen duniya. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake kan tebur na da'awa zuwa ga Allah ya gane cewa shi fa wakilin Annabi Muhammad. Shin da sayyiduna Rasulullahi zai zo ya kullo ya ganka akan inda kake tafsir ko inda kake karantarwa, shin zai farin ciki ya ji daɗi yadda kake ma al'umma, kana aibanta wasu, kana cin mutuncinsu, kana tozarta su daga cikin al'ummansa? Annabi Muhammad zai ji daɗi? Me ya kama, me ya samu haka? Ina da saɓani da kai ko kana abin da ba daidai ba, ai karantar da kai zan yi, in kira ka da sauti mafi taushi yadda za ka gane addinin Allah ka dawo kai. Amma mu gane ba daidai ba ne, ba karantarwar Annabi Muhammad ba ne. Kuma duk wannan abin mafi muni, mafi bakin ciki, za a ce maka ana yin shi ne ƙarƙarin mene? Sunna, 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 ko kuma Alƙur'ani da sunna. Alƙur'ani da sunna bari'ani minka bara'atu dhi'bi min dami ibn Yaqub. Alƙur'ani ya nesanta da wannan, sunna ta nesanta da irin wannan aika aika. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da bayin Allah, mu yi ma bayin Allah kyakkyawan zato. Mai kuskure mu kira shi ya bar kuskurensa, wanda bai sani ba mu ilmantar da shi. Shine wazifan da Allah ya ɗora a kanmu. Amma Allah bai ɗora mu ya zama na sai mun bambance ɗan wuta da ɗan aljanna ba. Allah bai ya ce ma Annabi Muhammad: lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Ya Rasulullahi, ba a turo ka ka zamo mai tsandara ma mutane addini. To ya kamata mu gane haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: wa man lam yahkum bima anzala Allah. Wannan attauran fa da muka yi muku Cewa Injilan nan da muka faɗe ta, to duk wanda bai hukunci da wannan abin da Injila ya zo da shi ba, wanda ya tabbatar da sifofi da annabta ta Annabi Muhammad, to fa ulaika humuz zalimun, wannan sun zama wannan ulaika humul fasiqun, wannan sun zamo fasikai wanda suka fita. Menene alfisku? Shine khuruj an ta'a, sun fita daga biyayya ga Allah. Idan ka lura inda zaka gane da yawa waɗanda suke ganin ai wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, akwai abin da muke kiran shi tadarrujin tashri'i. Kaga an ɗauka daga na farko aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Da suka gyara sai aka dawo man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Da suka yi wannan sai aka dawo man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Ashe akwai mataki mataki, ba ka kafe ba kawai ka samu nasi ka farka ka ji ka zama khawariji, kullum aikin ka kafirta shugabanni da jagorori. Wannan ba addini ba ne, ba fahimtar Alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad ba ne. Don haka wannan kuskuren fahimta ne, ya kamata a yi ƙoƙari a gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana bayani akan yanda al'umma suke gaba ɗaya. Ga al'ummar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, al'ummar Islam, ga Yahudawa da Attaura, ga Kiristoci da Injila. Ga shi kowanne Allah ya gaya mana yadda ya kamata mu'amala da juna da yadda ya kamata su gaskata musulunci da shauransu. To yanzu Alƙur'ani yana so ya gaya mana mene wani gayi nan. Ku gane fa, al'umman nan wata al'umma ce wanda da Allah ya ga dama da ya yi ku duka a musulmi, ko ya yi ku a wani addinai, ko ya yi ku duka ɗaya, amma da yake ƙuduran shi da mashi'an shi ta gabata, ya sanya ku al'umma daban-daban. Shi ne hikiman da ya sa ya yi ku haka, ya kuma aiko muku da annabawa iri-iri iri-iri domin ku fa'idanta da ilimominsu da karantarwansu don su tserar da mu ranar gobe kiyama. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Allah yana cewa anzalna ilayka alkitaba, wa anzalna ilayka alkitaba. Alkitabu a nan shine mene? Alqur'ani. Wannan alif da lam da yake da ya shiga cikin shi lil ahad. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Mun sauka maka da Alqur'ani yana gaskata littafan da suka gabace shi, daga kan Attaura, yana gaskata Injila kamar yadda yake gaskata Zabura da duk waɗannan littafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, wanda suke kira akan zuwa ga tauhidi, ga asalin addini. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi wannan Alqur'ani musaddiqan jumla haliya ce, lima bayna yadayhi na gaskata littafan da suka gabace shi. Wa muhaimin min alkitabi wa muhaiminan alai, sannan kuma ya zamo Kiwo ne mai tsara dukkan wani abin da zai taɓa wannan babban littafin ne. Wal yahkum ahlul injili wa yahkum bainahum wa yahkum bainahum bima anzala Allah fi. Dan haka ya Rasulullah, kai hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin wannan Alqur'ani, tunda Alqur'anin nan ya zo ya gaskata littafan da suka gabace shi da hukunce-hukuncensu da duk abin da suka faɗa ya tabbatar, matukan ba a canza ba, ko kuma matukan ƙur'ani bai zo ya goge hukuncin da Attaura ya yi ko Injila ya zo da sabon hukunci. In dai hukunci ya zama ba a canza shi ba, waɗannan wata masu caccanza wannan da Allah ya faɗe su a cikin Alƙur'ani sun canza Attaura da Injila, ba su canza shi ba, ba su taɓa shi ba, ba ya zama na kuma hukuncin ƙur'ani bai tada wannan hukuncin ba, to haƙiƙa Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Don haka wa hukum bainahum bima anzalallahu wa hukum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum. Dan haka ya Rasulullah, kai hukunci da abin da Allah ya saukar maka, kada ka bi soye-soyen zuciyarsu. Su suna son ne ka bi soye-soyen zuciyarsu inda suka canza da suka canza wani abu, ko suka gyara, ko suka share, ko suka ƙare, suna so ne ka zo ka goyi bayansu, kai ma ka yarda da wannan. Dan in ka goyi bayansu, to ya tabbata kenan cewa shi ma Allah ne ya saukar, kuma ƙage suka yi ma Allah, maƙaryata ne su. Don haka wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq, kada ka yarda ka bi abin da suka rubuta na soye-soyen zuciyarsu. Kai ga abin da ya zo maka, amma ja'aka min alhaq, ga abin da ya zo maka daga Ubangiji, wata multabisan bil haq, abin da ya zo maka daga Ubangiji na daga wahayin Alqur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake maka. Shi san zuciya abu ne mai muni matuƙa, domin yana nesanta mutum daga Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani yana gaya mana akan son zuciya: Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ya kai annabin Allah Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, mun sanya ka ka zamo jagora, shugaba ga al'umma a doron ƙasa. Don haka fahkum bainahum bil haqq, kai biyayya, kai hukunci a tsakanin mutane da gaskiya. Wala tattabi'il hawa, kada ka fara ka bi son zuciya ko na mutane ko wanda zai neme ya bijiro maka, fa yudillaka an sabilillah, wannan zai raba ka da Allah. Shine irin shi ake ma Annabi Muhammad irin wannan. Wala tattabi'il hawa, kada ka bi soye-soyen zuciyar da suke wannan, amma ja'aka min alhaq. Sannan a wata ayan ma Alqur'ani na ƙara gaya mana: wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabil, wala tattabi'il hawa, kada ka fara ka bi son zuciya, domin son zuciya zai nesanta ka gabarin Allah gaba ɗaya. Don haka wala tattabi'i ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin annabawa, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun sanya mishi shir'atan, shari'arsa daban, wa minhajan, da hanyar da zai gudanar da shari'a. Hanyar da aka ɗora Annabi Musa na Attaura daban, inda kuma zai biya gudanar da shari'an shi daban. Watan shari'atan ga shari'an, wa minhajan ga hanyar gudanarwa. Bai yi daidai da na Annabi Isa ba. Wa atainahu al-injila ɗin da Allah ya ce wajen shari'an da kuma hanyar da za a gudanar. Haka nan guda biyun nan na Annabi Musa da Annabi Isa, shari'ansu da hanyarsu bai daidai da na Annabi Muhammad ba wajen shari'an musulunci da yadda shari'an musulunci take gudana. Amma akwai inda suka haɗu a asalin shari'a. Allah ya gaya mana cikin Suratu Shura: shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: na shar'anta muku min addini ma wasa bihi Nuhan, irin abin da Annabi Nuhu ya yi ma al'umman shi wasiya da shi, kai ma Annabi Muhammad mun shar'anta maka shi. Ma wasaina bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da Ibrahim ya yi ma al'umman shi wasiya da shi.
Wa Musa wa Isa, da Musa da Isa, menene suka yi shari'a wasiya da shi? An aqimu dina wala tatafarraqu fi. Ku tsaida addinin Allah, kada ku rarraba kan al'umma, ku mai da su ƙungiyoyi da kulab-kulab da wasu ababe haka. La, ku bar su kawai. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wa al'umma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al'umma ce, al'umma ƙwaya ɗaya rak. Don haka ka ku rarraba ma Annabi Muhammad al'umma. Kaga wannan yana nuna mana watan asliya ta al'umman Sayyiduna Rasulullah. Dan haka li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowannen su cikin waɗannan addinan da aka saukar daga sama, an sanya musu shari'ansu da kuma hanyar da za su gudanar. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Walau sha Allahu, ku sani ya ku al'umman duniya, da Allah ya so, la ja'alakum ummatan wahida. Wallahi da Allah ya sanya ku ku zama ummatan wahida, al'umma ce ɗaya, da Bature da Balarabe da ɗan Afirka da Bayarbe da Inyamuri da Bahaushe da Bafulatani da Babarbare, duka su zamo al'umma ne guda ɗaya, harshe ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. To amma ƙudurar Allah ba ta tabbatar da haka ba. Shi yasa Alƙur'ani ke gaya mana a cikin Suratul Hud: walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangiji ya so, da ya mai da al'umman nan fa al'umma ɗaya gaba ɗaya. Wala yazaluna mukhtalifin. Ga sunan haka Allah ya so ya gansu, ba za su gushe ba suna masu saɓani da junansu. Walidhalika khalaqahum. Kai ka ce an halicce su ne don su rinka saɓani da junan nasu, kuma ba an halicce su don haka ba ne. Ka gani? To don haka a watan shi zamowa a ƙarƙashin tuta ɗaya da a fahimta ɗaya da manufa ɗaya babban manufa ne na Alƙur'ani. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sannan innamal mu'minuna ikhwa. Muminai, al'umma la ilaha illallah, yan uwan juna ne, duk da saɓani da ke tsakaninsu na wasu ababe wanda Allah ya ƙudurta daman sai saɓanin ya faru. Walau sha'a rabbuka, walau sha'a Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so, da ya sanya ku ku zama ummatan wahida, umma, al'umma ɗaya. Walakin liyabluwakum fima atakum. Sai dai Allah ya so ya jarraba ku ne, ya ga wa za su ci jarabawa akan abin da ya zo muku da shi. Shi daman rayuwa gaba ɗaya Allah ya halicce mu ne don ya mana jarabawa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci rayuwa da mutuwa ne don ya jarabe mu wa zai iya cin jarabawar Ubangiji. To shi ma kanshi rarrabu wannan Allah ya kaddara mana ne, liyabluwakum fima atakum, dan ya jarrabe ku akan abin da ya turo muku, ya aiko muku da shi. Dan haka fastabiqul khairat, ku yi gaggawa ku rinka yawan aikata alkhairi, ku zamo al'umma mafi alkhairi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Anan ne Allah yake so ya rinka ganin wanda suka fi aikin alkhairi su fi gaggawa, saboda anan ne ake son musabaka. Allah yana gaya mana: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. A wani ayan, arduha samai wal ard. Ku yi gaggawa zuwa ga neman rabo ga alkhairi, aikata alkhairi. Shin alkhairin nan wanda zai shafe ka ne, ko dan uwanka musulmi, ko al'umman unguwanku, ko garinku, ko jihanku, ko ƙasanku? Kai in ma kana iyawa ka zama mai sadar da alkhairi ga al'umman duniya. Fastabiqul khairat. Allah ya ce ku yi gaggawa ya zuwa aikata alkhairi. Daman a wata aya cikin Suratul Hajji yana ce mana: waf'alul khaira, ku rinka aikata alkhairi, la'allakum tuflihun. In kuna yi za ku samu babban rabo. Shin te ku aikata alkhairin nan na kowane janibi ne, janibin mu'amala, janibin ibada, janibin ɗabi'o'i, duka Musulunci yana buƙata. Fastabiqul khairat, ku zamo masu yawan aikata alkhairi. Ila Allahi marji'ukum, makomanku wanda zai muku hisabi ya sa ku a wuta ko a aljanna yana ga Allah. Amma ɗan adam ko malami ba makullin aljanna akan hannun kowane malami. Abin da yake ga gare shi kawai ya faɗakar, ya wa'azantar, ya luratar, ba ya raba aljanna da wuta ba. In ya ce zai kai wani aljanna ya kai wani wuta, wannan ya wuce gona da Iri ya shiga aikin Allah, ya ɗauka ya ɗora ma kanshi. Ko mala'ika bai kai mutum a wuta ko aljanna. Shi yasa yayin da zaka ji mutum yana alaran ɗaukan mun su kai mun su cikin kwaso ka kai mun su cikin wutan nan, da alaramman da mai faɗin wannan gaba ɗaya ba malamai ba ne, mashirmanta ne na gaske, hauka kawai suke zuba shi. Daman can ba hanyar su ba ne, diran mikiya suka yi hanyar. Amma in ya san Alƙur'ani, ya san a hadisin Annabi Muhammad, ya manzon Allah zai ga gawa ta ba Yahudiya za a wuce za a kai ta wuta, manzon Allah yana asa asan wannan ta kubuce mishi, bai laƙana mata la ilaha illallah ya nesanta daga wutan Allah ba. Kai ka zo cikin al'ummar la ilaha illallah, daga Muhammadu sai Ahmadu, kana a kwashe su, alaramman da yake shi ma dan uwan ɗayan ne, kuma wai ya kai maka su wuta ku zuba su a ciki, so kai ma ka shiga ciki. Yanzu wannan shine sunna? Yanzu wannan shine kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna? Wannan ba cin mutuncin Ƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad ba ne? Ba tozarta musulmi ba ne a cikin al'ummar musulmi? Kuma hakan kuma wai shi shine jagora, shine kaza. Wannan ba daidai ba ne. Wannan zaluncin addinin musulunci, ha'inci ne kuma addinin Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka tsare mana harsunanmu da zukatanmu alfarman Annabi Muhammad. Allah ka ba mu ikon yin ma kowa adalci alfarman sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so da ya mai da ku mutane ɗaya tak, ba saɓani a cikin ku. Walakin liyabluwakum fima atakum. Allah ya yi haka ne din ya jarrabe ku a cikin abin da ya aiko muku da shi. Ilallahi marji'ukum jami'a, makoman ku dai gaba ɗaya yana ga Allah, shi ya san ɗan aljanna, shi ya san ɗan wuta. Allah ka sanya sunan mu yana cikin 'yan aljanna alfarman Annabi Muhammad. Ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah zai ba ku labarin duk abin da kuka dinga saɓani a kan shi, wanda kuka yi da dalili da wanda kuka yi babu dalili, akan san zuciya ne ko akan neman tara jama'a ne don a saba. Khalif tu'raf, ka saba don kai suna ko don ka tara jama'a ko don ka tara dukiya, in dan shi ka yi to ila Allah marji'ukum jami'an, makomanmu da mu da kai yana gurin Allah. Fa yunabbi'ukum, Allah kuma zai baka labari, ya ba mu labarin bima kuntum fihi takhtalifun, akan me kuke saɓani irin wannan. In ma ka yi dan son zuciya ne zaka gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda yayi aikin alkhairi komin kankantar shi zai gani, wanda ya kuma aikin kishiyanta komin kankantar shi zai gani. Allah kai mana gafara alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu nan muke tunanin za mu tsaya saboda 'yan tambayoyi, in Allah ya ba mu iko mu amsa, amma babu lokaci. To Allah ya sa mun dace alfarman sayyidina Rasulullah. Allah ya amsa mana ibadan mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika.